Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kyawu Na Jarabta Ta, wanda Maman Shakur ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kyawu Na Jarabta Ta kashi na 29. Wuraren ƙarfe 9 event planner da aka ma contract ɗin birthday ɗin Anisa ya zo ya kawo lodin kayan souvenirs ɗin da ɗinta, power bank, water bottle da set na make-up brushes ne da duk aka rubuta "Happy birthday" a cikinsu, sai kuma haɗaɗɗun jakunkunan da za su saka su a ciki. Ana kawowa ta zura hijabinta ta fito. Ami da ke falo ta ce, "Sai ina kuma?" Cike da murna ta ce, "Ami, zan je in taho da Du'a ta taya na haɗa this souvenirs a bags ɗinsu." Haba Ami, haba Ami ta kama ta ce, "Iye, masu birthday, a dawo lafiya." Da gudu ta fita tana murna gidan Hajjiya ta yi. Da sallaman ta ta shiga falo, Hajjiya na zaune. Wani irin gudu ta yi ta faɗa jikin grandma ta ce, "Good morning, Hajjiya na. Jama'a na, jama'a, na shiga uku wallahi, na kusan hana yaran Ami shigo mini gida. Haka nan ba za ku takaita ni ba." Dariya ta yi ta tashi daga jikinta ta ce, "Wallahi ko kin sa kwaɗo sai mun karya. Ina Du'a, Hajiya?" "An kawo souvenirs ɗina, za mu je gida mu yi packaging nasu a jaka ne." Taɓa baki grandma ta yi ta ce, "Je, tana sama. Ni wallahi ku tattara ku tafi can wajen amman ma ya fi mini. Wannan hirar birthday ɗin naki ya ishe ni, Anisa." Dariya ta yi ta ce, "Au, haka kika ce, shikenan, aiko ba zan bari ta dawo nan gidanmu ma za ta kwana yau." Ta yi magana tana hawa stairs. Ɗakin Du'a ta buɗe a hankali, zaune ta ga Du'a ɗin ta sanya wani farin Paris t-shirt fari kal ga zanen Eiffel Tower a jiki da bakin English skirt mai belt da ta saka da wani irin fito mata da hips ɗinta. Kanta babu ɗan kwali, amma ta yi fakin kalabanta a tsakiyar kai, tana zane a drawing book, ta yi bala'in kyau. Da yake hankalinta ya nisa, bata ma shigowar Anisan ba. A hankali Anisa ta mai da ƙofa ta rufe, sannan ta karaso ta sa hannu ta fisge drawing book ɗin. Da wani irin sauri Du'a ta ɗago kanta. Kafin ma ta magana, Anisa ta kama hannunta ta ja cikin sauri ta ce, "Tashi ki gani, Du'a." Tashi ta yi, Anisa ta sake ta ta shiga waige-waige. Bakin hulanta da ta gani kan gado ta ɗauka, ta zo da sauri ta shiga sa mata a kai. Ta ce, "An kawo abubuwan gift ɗin, mu je ki taya ni mu yi packing a jaka." Ta yi magana tana yin hanyar wardrobe. Wani ƙaramin dark blue hijabi ta janyo mata ta dawo ta bata ta ce, "Samu je." Kallon ta Du'a ta yi kamar mai tsoro ta ce, "Gidanku?" Gyaɗa mata kai Anisa ta yi ta ce, "Eh." A hankali Du'a ta miƙe ta make mata kafaɗa ta ce, "Ni ba za ni ba, kunya nake ji." Da sauri Anisa ta ce, "Babu kowa a gidan fa daga ni sai Ammi. Daga ya fara ya Asad dukkan sun tafi office. Su Rahima sun tafi school, suna da presentation dukkan su. Ni da Ammi ne kawai, kin ga kuma babu mai taya ni. Please sa hijabinki." Ta yi magana tana karɓan hijabin ta saka mata. Bata jira amsar ta ba, ta ja hannunta suka fita daga ɗakin suka yi ƙasa. A falo suka tarar da grandma. Ganin su yasa ta taɓa baki ta ce, "A gaishe su, bye, ko ku gaida mini da antunku sosai." Anisa ke jin daɗi ta ce, "Za ta ji ai, gashi nan ma zan kai Du'a gidanmu daman bata taɓa zuwa ba. Mu je ki ga gidanmu." Du'a na ji tana gani ta jata. Du'a tana ji tana gani ta ja ta suka fita daga gate ɗinsu suka shiga next babban gidan da ke kusa da su. Bin gidan take yi da kallo, gidan babban gaske ne don ya mafi na grandma girma. Ga tulin motoci, ga security daban-daban da yawa, da abin ma sai ya bata mamaki, sai ka ce gidan 'yan sanda. A hankali Anisa ta buɗe ƙofar falo tana riƙe da hannun Anisa. Ganin su ya sa Ammi da ke zaune kan kujera ta ce, "Du'a nake gani a gidana, wato sabida ƙawarki ce za ki zo gidan nan, ba sabida ki zo ki gaida ni ba ko?" A kunyace ta sauke kanta ƙasa, haka nan take bala'in jin kunyan matan. Murya can ƙasa ta ce, "Ina kwana, mom?" "Lafiya lau, Du'a, how are you?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah." Tashi Ammi ta ce, "Come, kin tsaya daga wajen, ga kayayyakin naku nan. Ai an cika mini falo da su." Ƙarasuwa ciki Du'a ta yi ta tsaya. Ammi ta ce, "Bari na je sama na kwanta, feel at home."
Feel at home ko?" Gyaɗa mata kai Du'a ta yi. Ammi ta sama abinta. Hijabi Anisa ta cire tana linkewa, daga ita sai kayan bacci. Karasowa kusa da Du'a ta yi, ta zare hijabin ta, ta ce, "Bari na je na ajiye mana hijabin da a ɗakin mu, na zo ki gani mu fara." Wucewa sama ta yi, hakan yasa Du'a ta zauna a hankali a ƙasa tana ƙoƙarin jan hular da Anisa ta saka mata gaba don bai rufe mata gaban kai da kyau ba. Ana ganin kitsanta ta gaba da kwantaccen gashin goshinta. Sakuwa Anisa ta yi ta zauna kusa da ita ta ce, "Kin ga wayannan bags ɗin, kowanne za mu saka wani water bottle ɗin nan da power bank ɗin nan da kuma set na makeup brush ɗin nan. Ke gashi ma baki makeup wai? Ai wallahi gobe sai kin yi. Gobe ma za mu yi aiki da yawa. Zan je na karɓo kayan da zan saka a wajen Hudayya. Ke ma har da naki zan karɓo." Buɗe idanu Du'a ta yi ta ce, "Nawa kuma?" Gyaɗa mata kai Anisa ta yi ta ce, "Ya za a yi birthday na guda na yi ɗinki ban ma friend ɗina ba?" Dan murmushi Du'a ta yi, ita bata taɓa yin friend ba, shi ya sanya idan Anisa na kiranta best friend sai ta dinga jin abin wani irin bambara kwai. Haɗa kayan suka shiga yi suna jera jakunkuna a nan falon. Tashi Anisa ta yi da saurinta tana kama cikinta tana yatsina fuska. Da sauri da ta ce, "Menene?" Hanyar stairs ta yi tana continue, "Ina zuwa, let me use the bayi. Ciki na na juyawa, I use I'm too excited ne." Dan murmushi Du'a ta yi, bata ce komi ba, ta ce ta ci gaba da abin da take. A hankali aka buɗe ƙofar falon. Da wani irin sauri ta ɗago kanta, haɗa ido da ta yi da Asad da ke sanye da wani irin dark, dark blue three-quarter da farin t-shirt, yana wani irin zuba uban kamshi. Fuskar shi ya ɗan kumbura alamun bai daɗe da tashi daga bacci ba. Wani irin faɗuwa gaban ta yi, da wani irin sauri ta ɗauke kanta tana saukar da kanta ƙasa. Gyara zaman kafarta ta yi, ta kai hannunta tana jan skirt ɗinta ya rufe mata kafa duka don ya ɗan tattaro zuwa wajajen gwiwarta, saboda yanayin zaman da ta yi da jakan da take ajiyewa in between legs ɗinta tana saka souvenirs ɗin a ciki. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke, feeling so uncomfortable saboda yanayin kayan da ta saka. A hankali ta ja jakan daga tsakiyar kafanta ta ɗaura kan cinyarta saboda ya ɗan rufe mata cibulankenta da suka yi girma ta farin t-shirt ɗin. Sannan kana hango shape da komi nasu jikinta saboda very light expensive t-shirt ne. Jin shiru bata ji sawun tafiyanta ba yasa ta ɗan ɗago kanta kamar munafuka tana kalle-kalle. A dining ɗin falon ta gan shi tsaye ya ɗaga flask yana zuba ruwan zafi a mug yana ƙoƙarin haɗa kofi. Bata san me yasa ba, amma kasa daina kallon shi tai. Shigan da yayi mata kyau, sai yayi kamar wani ɗan gayu. Juyawa ya da wani irin sauri ta buɗe ta ɗauke kanta, ƙirjinta na dukan uku uku. Ɗaukar mug ɗin ya zo cikin falon, kujera da ke facing nata ya zauna a kai tare da miƙa hannu ya ɗauki remote ya kunna TV ya saka a tashar ball. Sannan ya ajiye remote ɗin, ya yi crossing leg ɗin shi, ya kai mug ɗin bakin shi, ya yi sipping coffee a hankali yana kallon TV. Kasa ci gaba da abin da take yi ta yi gabaki ɗaya, ji ta yi shi is so uncomfortable, sai gyara nan da nan da can take yi na kayan jikinta. Daidai na Anisa ta sauko ƙasa, ganin ya Asad ya sa ta ware idanunta ta ce, "La ya Asad, dama baka je ofis ba?" Ko kallon ta bai ba, haka ya sa ta wuce kusa da Du'a za ta zauna. Ya ce, "Make me some omelette, ki kawo mini part ɗina." Da sauri ta kalle shi cikin wani irin jin daɗi jin ya kula ta, ta ce, "To ya Asad." Sannan ta wuce kicin. Tashi shi ma yayi riƙe da mug ɗin ya wuce ya fita daga falon. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke ta ci gaba da aikin har lokacin ta kasa daina jin kamshin da yake yi. Kusan ƙarfe 10 10 minutes Anisa ta ɗauka a kicin tana haɗa mai lafiyayyen omelette, sannan ta fito riƙe da haɗaɗɗen tray da ta ɗora plate ɗin omelette ɗin a kai. Daidai lokacin aka buɗe ƙofar falo, wata haɗaɗɗiyar farar mata ta shigo tana sanye da abaya, tana ma Anisa murmushi. Wani irin tsalle da ihu Anisan ke so ta yi tunawa da abincin waye ke hannunta yasa ta ajiye kan hannun kujeran da sauri, sannan ta yi wani kwasa da gudu ta faɗa jikin matan, sai kuma kuka. "Oyoyo mom, baki ce mini gobe za ki zo ba?" Kankame ta matan ta yi ta ce, "I wanted to surprise my birthday girl." Ta yi magana tana kallon Du'a da ke kallon su tana murmushi don ta ga kamanninsu da maman Da mata hakan yasa ta gane ita ce maman Anisa. Sakin maman nata ta juya ta kalli Du'a ta ce, "Mom, kin ga best friend ɗina, sunanta Du'a." Wani irin kallo Turai ta bi Du'a da shi. A hankali Du'a ta ce, "Ina yini?" "Lafiya," ta amsa, sannan ta kama hannun Anisa ta ce, "Mu je sama." Juyowa Anisa ta kalli Du'a ta ce, "Du'a, please, ta yani ki kai ma yaya Asad omelette ɗin shi yanzu, kar ya mini faɗa. Kina fita flat ɗinsu ne a gefen namu. Kin ji? Please." Bai yi break ba. Yana mata kai Du'a ta yi a hankali tana kallon yadda suke bin step mom ɗinta na mata magana. Har sun kai ƙarshen step ɗin, Anisa ta ƙara juya ta ce, "Du'a, hurry, kar ya huce, ba zai ci ba." Tashi ta yi, jikinta har barbari yake yi, ta ɗauki tray ɗin da ta ajiye kan kujeran, sannan ta wuce tafiya, ta wuce ta fita. Hakan yasa Anisa suka kai ciki. Flat ɗin da ta gani kusa da nasu ta yi. A hankali ta tsaya gaban ƙofar, ta ma rasa me za ta yi, she so nervous. Haka nan doorbell da ta gani ta danna a hankali, daga ta ciki ta ji an ce, "Come in." Ta kai kusan minti 1 a tsaye ta kasa tura ƙofar ta shiga ɗakin, kuma ba a ƙara ce mata komai ba daga ciki ba. Hakan ta ajiye abinci a nan gaban ɗakin take jin, amma kuma bai dace ba don Anisa ba ma ta rufe plate na omelette ɗin ba. Daurewa ta mugun dauri dauri, sannan ta tura ƙofa a hankali ta saka kanta ciki. Wani irin sanyi da kamshi ne ya mata sallama don ya ƙure AC ɗakin. Yana zaune kan kujera, ga mug ɗin kofi ɗin shi a gefe, sai kuma MacBook kan jikin shi yana danne danne. Ganin ko ɗago kan shi bai yi ba balle ya kalli kofan yasa ta shigo cikin ɗakin gabaki ɗaya, ta maida kofan ta rufe. Ta ƙaraso ciki, kafanta na har haɗewa kamar za ta faɗi, ga wani kalan kunya da take ji saboda yadda babu dogon riga ko hijabi a jikinta. Ɗan ƙaramin table ɗin da ke gaban shi da mug ɗin tea ke kai ta kalla, don ɗaga kai ta yi ta kalle shi ba tare da ta ƙaraso wajen ba. Lips ɗinta ta ɗan lasa, jin ya wani irin bushe, kafin a hankali cikin 'yar muryar nan nata ta ce, "Anisa ta ce na kawo maka wannan." Ta daga tray tana nuna mashi kamar yana kallon ta. Dan table ɗin gaban shi ya nuna mata ba tare da ya kalle ta ba, yana aiki akan system ɗin shi. Dan ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta shiga ta kawo a hankali, ta ƙaraso gaban shi. A hankali ta ɗaura tray ɗin akan table ɗin, ta tashi da sauri za ta wuce ba tare da ya kalle ta ba, kawai ya sa mata ƙafa. Ji kake yi tip ta wani irin mugun waɗuwa, don ma Allah ya taimake ta akan rug ne inda a tiles ne da halan sai ta karye, amma duk da haka ta bugu, barin ma kirjinta da a kife ta faɗi. Wani irin malalacin ƙara ta saki na wahala. "Wayo Allah na, mami na, na mutu." Sai kuka a hankali ta sake shi yana ƙoƙarin tashi. A hankali ya ɗauki system ɗin shi daga kan jikin shi ya ajiye a gefe, sannan ya juyo da kanshi ya kalle ta daidai ta tashi zaune da ƙyar tana goge hannayen hawayen kan fuskarta. Hulan kanta shi ma ya cire ya yi can gaba. Haɗa ido suka yi, wani mugun kallo ya mata ya ce, "That is for not greeting me. Duk ran da ake ƙara gani na kina bi na da waɗannan idanun naki ba tare da kin gaishe ni ba, sai dai miki wanda ya fi wannan." Gyaɗa mai kai tai a hankali tana goge hawayen da suka kasa daina zubo mata. Da ƙyar da ƙyar sai da ta dafa kujera sannan ta iya samu ta miƙe tsaye. Hakan ya sa kalaban kanta suka wani zubo har ƙugunta. Hawaye ta sake sharewa, sannan ta tsuguna ta ɗauki hularta. Sakawa ta yi ta goge fuskarta ta, sannan ta wuce ta ƙofa har ta buɗe kamar daga sama ta ji ya ce, "Feel free ki gaya ma Ammi ko Hajiya, za ki ga abin da zan miki, stupid girl." Da sauri ta fita daga ɗakin ta maida ƙofar ta rufe. A nan bakin ƙofar su ta tsugunna sai da ta sha kuka, sannan ta share fuskar ta tas. Ta rasa me ya sanya ya tsane ta haka. All she ever did was trying to tell him thank you kan abin da ya mata. Sai da ta gama ta sannan ta tashi a hankali ta sauko tana tafiya a ƙasa. Hango famfon wajen flowers ɗin gidan da ta yi yasa ta je wajen. A hankali ta tsuguna ta buɗe famfon, ta tara ruwa a hannunta tana wanke fuskarta, sannan ta zare hularta ta sa akan kafaɗarta. Ta tattara gashinta ta tufke don ba ta son sakin gashi, sannan ta maida hular ta miƙe tsaye ta juyo. Haɗa ido suka yi da shi ya fito yana tsaye gaban ɗakin su riƙe da waya a kunne.
Yana yi da wani irin sauri ta ɗauke kanta kamar ta ga dodo, sannan ta wuce main flat ɗin. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa wani lafiya. Amma kafin in tafi nake cewa, amma Asad anya ya ɗauko hanyar ɓillewa banda mugunta dai, Malam Asad.
Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.